Qala.
Qala Jabir ibn Abdullahi yace:
Shahidtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yawmal Eid.
Na halarci ranar Idi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Fa bada'a bis salati qabla al-khutbati.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara da sallah kafin ya huɗuba, sai da ya sallah sannan ya huɗuba.
Bila azanin.
A sallar nan ko ta Idi ba a yi kiran sallah ba, Ba a yi iƙama ba.
wala iqamati. Thumma qama mutawakki'an.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana mai dogaro da Bilalu, ya ɗora hannunsa akan kafaɗar Bilalu.
Fa amara bi taqwallahi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da tsoron Allah,
wa hassa ala da'ati.
Ya kwadaitar a cikin biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala.
Wa wa'azan nasa.
Yawa mutane gargaɗi, Ya tunatar da su lamarin Allah.
wa zakkarahu. Summa maba.
Sannan ya ci gaba da tafiya har ya je wajen da mata ke taruwa.
hatta atan Fa wa'azahu.
Fa wa'azahunna, yawa matan wa'azi, Wa zakkarahunna, ya tunatar da su.
wa zakarahunna. Fa qala.
Ya ce da su: Ku yi sadaka, haƙiƙa Ku ne mafi yawan kiraren wutar jahannam.
Tasaddaqna. fa inna kunna hadabi jahannam. Fa qamat imra'atun.
Sai wata mace ta tashi
min sittatin nisa'i.
Daga mata matsakaita, wato masu harshe,
safa'ul kaddain.
Wadda take mai baƙin kunci.
Fa qalat.
Ta ce: Me yasa ya Rasulallah aka ce mu muka mu ne itacen wutar jahannam, da mu ake hura wutar jahannam?
Lima ya Rasulallah? Qala.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
Anna kunna tuksirna shafata.
Domin ku kuna yawaita kai ƙara,
wa takfurna ashira.
Kuna butulcewa abokin zama.
Qala.
Ya ce: Sai matan nan suka haɗu suna sadaka daga karfan adansu,
Faja'alna. yulqina fi
suna jefawa a tufafin Bilalu, min aƙari ɗatin da abin kunnensu, yarurrukansu da zobunansu.
min aqdadi wa kawati Wa an Ummi Adiya.
Wannan hadisin wato da Buhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i duk sun ruwaito shi. Duk sun ruwaito shi. Wa an Ummi Adiyata, an karo daga Umma Atiyya, Ita ce Nusaibata al-Ansariyati, mutuniyar Madina.
Nusaybatul Ansari. Radiyallahu anha.
Allah ya ƙara yadda a gare ta.
Qalat.
Wato ita Nusaiba wadda ake mata lakabi da Ummu Atiyya, wato tana cikin gaggan sahabbai wanda an sami saɓani dai a game da ainihin sunan nata. Mafi wanda ya fi shura dai shine cewa sunan nata Nusaibatu shine sunanta. Akwai wanda suke cewa Nubaishatu, Nubaishatu, akwai masu cewa Lusainatu, akwai masu cewa Lusaibatu, akwai masu cewa Lutaibatu, akwai masu cewa Haƙatu. Yasa an sami saɓani zan ta har guda shida a game da sunanta. Wato ita a ta fita yaƙi tare da mazo sassau bakwai, da ita aka yaƙin Haibara, a ita aka yi yaƙin Haibara. Manzala sallallahu alaihi wasallam su da yawa yana zuwa gidanta ya huta. Ya wa sallallahu alaihi wasallam, an ce su da yawa ta fita yaƙi tare da manzon Allah tana kula da marasa lafiya, tana sa magani ga wanda aka yi wa miki. Kuma ita ce ta halarci wanke yar manzo sallallahu alaihi wasallama da ta yi wafati, ta kaito wannan wanda ake cewa hadisin da ta rawaito game da wankan mamaci asali ne a game da siffar yadda ake wankan mamaci. An ce wato ta ruwaito hadisai 40, wanda da Buhari da Muslim sun ruwaito shida ko bakwai. Buhari ya ruwaito hadisi ɗaya nata, Muslim ya ruwaito hadisi ɗaya nata. Illa iyaka ba malaman tarihi ba su faɗi shekarar da ta yi wafati ba. To
Qalat.
Allah ya ƙara Allah, Allah ya ƙara da a gare ta, ƙala ta ce:
Amarna ta'anin nabiyyi
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu
an nukhrija fil idain.
A watika mu fidda mata, wato wanda suke balagaggu a ranar Idi,
wa zawatil kudur.
Da ma wanda suke cikin ɗakunan mazansu.
Wa amara al-ghayyaba.
Yawan mace wanda suke cikin jinin haila cewa su ja jikinsu daga inda musulmi suke sallah, kar su shiga wajen da ake sallah, su tsaya waje ɗaya.
وفي لفظ
A wani lafazin da ita Ummu Atiyya ta ruwaito, mun kasance ana umartar mu
كنا نؤمر أن نخرج يوم العيد
a mu fita an na haruja yawmal idi, mu fito mu mata mu je sallar idi ranar idi,
حتى نخرج البكرة
har muka fidda budurwa daga ɗakin mijinta,
وحتى نخرج الوياء
har muna fidda matan da suke cikin jinin haira, faya kunna alfan nasu tsaya daga bayan mutane, fayukabbirna su ringa yin kabbara bita kabirihinna da kabarbarin mutanen, su yi addu'a da addu'ar mutanen,
في كل ويدعون يرجون بركة ذلك اليوم
suna sa ran samun albarkar wannan ranar da irin tsarkakewa da yake ga duk wanda ya tsaya yin ibada a ciki.
ودورته
Wannan hadisin duk masu littattafan nan shida sun ruwaito shi. Buhari ya ruwaito shi har waje bakwai, Muslim ya ruwaito shi waje ɗaya, Abu Dawud waje biyu, Tirmidhi waje ɗaya, Nasa'i waje biyu, Ibn Majah ma waje biyu.
باب صلاة الكسوف.
To ko a tashi babu salatul kusufi, inda an zo babin sai mu kwana a nan ko?
Shi aka maka za.
Na'am.
Kamar da ya ce lan tafsinar shakata wani kuma tafsinar la'ana wani guri.
Eh, wata ruwaya ba? Eh, suna shakata kuna yawan kai ƙara, suna la'ana kuma kuna yawaita zagi. Nan sai ku faɗi baƙan magana ga wanda kuke tare da shi. Ba ku jin nauyin faɗar baƙar magana ga wanda kuke tare da shi.